بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau kuma 21 ga watan Shawwal, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1445, wanda ya yi daidai da 30 ga watan 4, shekara ta 2024 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam. Allah Ubangiji ya yi mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah Ubangiji ya sa Ƙur'ani ya cece mu a nan duniya da lahira. Tafsirin Ƙur'ani mai girma, muna nan dai a cikin Suratul Fatahi, wato aya ta 16, kamar yadda Malam Idris zai Abubakar zai karanta mana. Menene Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل للمخلفين من الأعراب ستدعون إلى قوم أولي بأس شديد تقاتلونهم أو يسلمون.
Na'am.
فإن تطيعوا يؤتكم الله أجرا حسنا، وإن تتولوا كما توليتم من قبل يعذبكم عذابا أليما.
Allah Tabaraka wa ta'ala yana ba mu labarin yaƙin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama da mutanensa. Allah ya ce, kullil mukhallafina, Annabi Muhammadu, ka faɗa ma waɗanda aka jinkirtar da su, aka zaunar da su, kuka tafi yaƙi suka noke ba su tafi ba. Minal a'rabi, daga cikin Larabawa, ka ce da su satudu auna, da sannu za a kira ku, ila qaumin, ai ila qitali qaumin, zuwa yaƙin wasu mutane, uli ba'asin shadidin, ma'abuta wato yaƙi mai tsanani, mayaka sosai, ga yawa, ga kaifin yaƙi, ga makamai suna da shi. Za a kira ku mu tafi yaƙi zuwa ga waɗannan mutane. Tuqatiluna ku, ku je ku yaƙe su, aw yuslimuna, bi ma'ana hatta yuslimuna, hasu musulunta, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Fa in tuti'u, idan kun yi biyayya ga wannan kira na Allah, ga wannan kira na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kuka je kuka yaƙi wayannan mutane, yu'tikumullahu, Allah zai ba ku ajaran lada hasanan, wanda yake mai kyawu, za ku samu gidajen aljanna. Wa in tatawallaw, idan kuka juya baya, kama tawallaitum, kamar yadda kuka juya baya a farko wajen maganan Hudaybiya da sauransu, kuka gudu, min qablu, kafin a shirya wannan yaƙi, to yu'adhibukum, Allah zai azabtar da ku, azaban, azaba, alima, wanda take mai raɗaɗi. Yace mana:
ليس على الأعمى حرج ولا على الأعرج حرج ولا على المريض حرج.
Na'am.
ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار.
Ya ce mana:
ومن يتول يعذبه عذابا أليما.
Wannan yaƙi da za a tafi, Allah ya ce laisa alal a'ama harajun, babu laifi akan makaho. Yau makaho wani yaƙi zai yi? Wala alal a'raji harajun, babu laifi akan gurgu. Yau gurgu wani yaƙi zai yi? Wala alal maridi harajun, babu laifi, babu zunubi akan mara lafiya. Mara lafiya wani yaƙi zai yi? Wayannan in ba su je yaƙi ba, ba su da zunubi, Allah ya ɗauke musu. Wa man yuti illaha, duk wanda ya riƙa yi wa Allah biyayya, wa rasulahu, da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, suka yi kira a je a yaƙin nan, su aka ansa, aka je aka yi yaƙi. To duk wanda ya yi wannan biyayya, Allah ya ce yudkhilhu, Allah zai shigar da shi, jannatin, gidaddajin aljanna, tajri min tahtiha al-anharu, wanda ƙoramu suke gudana a ƙarƙashin su. Wa man yatawalla, duk wanda ya juya baya, yaki ansa wannan kira, yaki zuwa ya tafi yayin yaƙin nan tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Yu'adhibuhu, Allah zai azabtar da shi, azaban, azaba, alima, mai raɗaɗin gaske, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce mana:
لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا.
Allah ya ce laqad radiyallahu, haƙiƙa Allah ya yarda, anil mu'minina, dangane da mu'minan nan Allah ya yarda da su. Idhi, a lokacin da yubayi'unaka, annabi Muhammadu, suke maka mubaya'a, suna ɗora hannayensu akan hannunka su ce as-sam'u wa da'a. Manzon Allah, mun ji kiran da aka yi yaƙi kuma mun ansa, mun yi biyayya, mu tafi aje a yi yaƙin nan, mun mika kanmu annabi Muhammadu. Wannan ita ce abin mubaya'a. To wayannan mutane da suka maka mubaya'a, radiyallahu anhum, Allah ya yarda da su. Yardan Allah ko ba ƙaramin yarda ba ne. Wayanda suka maka mubaya'a tata shajarati, a ƙarƙashin itaciyan nan mai ƴaƴa wanda ake amfanuwa da ita, a ƙarƙashin wannan itaciyan suka tsaya suka yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam mubaya'a. Fa alima ma fi qulubihim, hakika Allah ya san abin da yake cikin zukatansu, minal imani, na imani, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Fa anzala sakinata alaihim, Allah ya saukar musu da natsuwa, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Suka natsu, imaninsu ya tabbata, babu wani ɗarɗar a cikin zukatansu. Ta wannan hanya wa asabahum fatahan qariba, Allah ya ba su wani buɗi wanda yake makusanci, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya ba su wannan buɗi, suka samu buɗi, suka yi yaƙi, aka samu wannan ganima. Sai ya ce mana:
ومغانم كثيرة يأخذونها.
Na'am.
وكان الله عزيزا حكيما.
Wa maghanima kathiratan, kuma Allah ya ba su ganima mai yawa, ya'khudhunaha, da za su je su karɓo ta a hannun kafirai, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa kana Allahu, Allah ya kasance azizan, mabuwayi ne, idan ya taimake ka ba za ka faɗi ba. Hakima, kuma Allah gwani ne ga tsara al'amara da tsara dokoki da tsara hikiman yadda za a yi. Ya ce mana:
وعدكم الله مغانم كثيرة تأخذونها فعجل لكم هذه وكف أيدي الناس عنكم.
Ya ce mana malam.
وكف أيدي الناس عنكم ولتكون آية للمؤمنين ويهديكم صراطا مستقيما.
Wa maghanima, kuma Allah ya ba su wata ganima kasiratan mai yawa, ya'khudunaha, wanda za su karɓo ta, ko wa'adallahu kai ko wa'adallahu maghanima, Allah ya musu alƙawarin wata ganima kathiratan mai yawa, ta'khudunaha, wacce za su karɓo ta, za su je Farisa su samo wannan ganima malam mai yawa, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Fa ajjala lakum hadhihi, amma Allah ya gaggauta muku wannan na Khaibara, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa kaffa aydiyan nasi ankum, da kuka je yaƙin Khaibara din, Allah ya kama hannun wayannan mutane kafirai daga gare ku, suka kasa yakan ku. Malam, suka fita da kansu suna gudu, in ji Allah. Wato suka fita suna gudu, yukhribuna buyutahum bi aydihim wa aydil mu'minin. Wato suka zo suna rusa gidajensu da kansu, mu'mine suka zo suka ƙarisa gidajen ɗinsu, wato rusa gidajen nasu, suka kwashi ganimansu, domin wannan yaƙin ba a yi shi ba, wayannan mutane sun fita sun gudu, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Har Allah yana cewa walaula an kataballahu alaihimul jala'a, idan ba don Allah ya wajabta musu, ya rubuta musu su gudu kafin annabi da jama'ansa su zo ba, Allah ya ce da ya an azabtar da su azaba mai tsanani, in ji Allah. Don haka suka gudu, ba a yi wannan yaƙi ba, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. To Allah ya ce ya ajiye musu wannan ganima, ya musu alƙawarin da za su karɓo ta. Fa ajjala lakum hadhihi, amma ya gaggauta muku wannan ganima da za ku je ku karɓo a Khaibara kafin ku je ku karɓo ta Farisa. Da kuka je yaƙin Khaibara ɗin, wa kaffa aidiyan nasi ankum, Allah ya riƙe hannun wayannan kafirin mutane ba su yaƙe ku ba. Wali takuna ayatan lil mu'minina, don ya kasance aya abin lura ga mu'minai, inji Allah.
Wa yahdiyakum, kuma Allah ya riƙa shiryar da ku, siratan, ta hanya wato mustaqima, miƙaƙƙiyar hanya. Allah ya dasa muku imanin ku, kuka zo kuna bin addinin musulunci, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce mana:
وأخرى لم تقدروا عليها قد أحاط الله بها.
Ya ce mana, malam.
وكان الله على كل شيء قديرا.
Allah dai na nanata Ukhra, akwai wata ganiman ma, lam taqdiru alaiha, wanda in ƙarfi da ƙarfi ne ba ku da ikon da za ku karɓo ta, domin sun fi ku makamai, sun fi ku kuma ƙarfi, sun fi ku yawan jama'a, in ji Allah. Qad ahata Allahu biha, amma Allah ya kewaye ta, ya ajiye ta domin ku, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Za ku je ku karɓo ta a cikin sauƙi, in ji Allah, ba tare da makon yaƙin ba. Allah ya sa tsoro a cikin zukatan wayannan kafirai. Wa kana Allahu, Allah, ala kulli shay'in, a bisa dukkan komai ne, taimaki muminai ya ba su ganima. Allah ya ce kadiran, Allah mai yawan iko ne akan haka. Ya ce mana:
ولو قاتلكم الذين كفروا لولوا الأدبار ثم لا يجدون وليا ولا نصيرا.
Qatalakum alladhina kafaru, inda wa'annan kafirai sun tsaya ba su gudu ba suka yaƙe ku, inji Allah, ya ce la wallawul adabara, da sun juya da baya, da sun gudu, domin ko sun tsaya za a ci su da yaƙin. Allah ya yi alƙawari. Sun la yajidu na, sannan ba za su samu waliyan, wani wali da zai auka musu wannan bala'i ya tare azaban kar ya zo musu ba, wala nasira, ba su da wani mai taimako da zai taimake su su samu nasara ba. Allah ya riga ya yi wa annabi da al'ummansa za su ci nasara a wannan yaƙin ma kafirin ba za su iya gudu ba, ba za su iya yi ba, gudu za su yi, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Shine Allah ya ce wato wannan ya kira ta fai'a, ya ce ma sahaban annabi sallallahu alaihi wa sallama, wato ba ku kuka kai hari wato akan wannan kafirai da kafafuwanku ko kuma da abun hawanku ba, in ji Allah. Wato Allah ne ya mai da wannan fai'a a hannun manzon Allah. Don haka wannan fai'a sai yadda manzon Allah ya raba ta, haka shine daidai ɗinsa. Allah ya ba shi dama, in ji Allah. Allah ya ce ko da wa'annan kafirai na Khaibaran kenan da sun tsaya za su yaƙe kuma ba su gudu ba, wato Allah ya ce ba za su samu nasara ba. Allah ya yi wa musulmi alƙawari sai sun ci wannan yaƙi. Ya ce mana:
سنة الله التي قد خلت من قبل.
Ya ce mana, malam.
ولن تجد لسنة الله تبديلا.
A je yaƙi, annabawa su ci nasara, a azabtar da kafirai, sunnatan lahi, wannan aikin Allah ne da ya saba yi, allati qad khalat min qablu, wanda hanyar Allah da ta shuɗe tuntunin kafin ku ku zo annabi, an taimaki annabawa da masu imani kafin ku zo. Walan tajida, ba za ka samu, li sunnatin lahi, ga hanyar Allah irin wannan na taimakawa manzanni da mummunin da suka fi su, tabdilan, canji ba, a kuma hallakar da kafirai. Ya ce mana:
وهو الذي كف أيديهم عنكم وأيديكم عنهم ببطن مكة من بعد أن أظفركم عليهم.
Sai ya ce mana:
وكان الله بما تعملون بصيرا.
Bayan an yi bayanin yaƙin Khaibara, sannan Allah ya ce za su je su karɓo wato ganima a Farisa, wato a cikin gaggawa. Sannan Allah ya tanada musu na Khaibara, ba sai an gwamza yaƙi ba, za su je su karɓo ta. To sai Allah ya ce wa huwa allazi, Allah da ya taimake ku a yaƙin Khaibara da na Farisan nan fa, shine wanda kaffa aidiyakum ankum, ya kama hannayenku akan kafirin Makka, kuka shiga Makkan ba ku yaƙe su ba, ku annabi da mutanenka. Wa aidiyakum ankum ko ya kama hannayen kafiran Makka, kuka zo kuka shiga Makka ba su yaƙe ku ba, inji Allah. Wa aidiyakum, Allah ya kame hannunku kai kuma annabi da kai da mutanenka, anhum, daga kafiran Makka, ba ku yaƙe su ba, ba su yaƙe ku ba. Amma kun zo da makamai, kun zo da niyyar yaƙi. Wannan yaƙin ba a yi shi ba, in ji Allah. Allah ya kama hannun kafirin Makka, ya kama hannun annabi da mutanensa, babu yaƙin, bi baɗani Makkata, a tsakiyar birnin Makka, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Min ba'di, bayan an azfarakum alaihim, bayan annabi kai da mutanenka Allah ya ba ku rinjaye akan kafirin Makka, kun rinjaye su, in ji Allah. Wa kana Allahu, Allah ya kasance, Bima ta'maluna, duk abin da kuke aikatawa da kuka shiga birnin Makka, basira, mai gani ne, in ji Allah. Ya ce mana:
هم الذين كفروا وصدوكم عن المسجد الحرام والهدي معكوفا أن يبلغ محله.
Ya ce mana malam.
ولولا رجال مؤمنون ونساء مؤمنات لم تعلموهم أن تطؤوهم فتصيبكم منهم معرة بغير علم.
Ya ce mana malam.
ليدخل الله في رحمته من يشاء. لو تزيلوا لعذبنا الذين كفروا منهم عذابا أليما.
Wayannan kafiran Makka da Allah ya kama hannunsu ba su yaƙe ku ba, ya kama hannunku ba ku yaƙe su ba, haka kuka shiga birnin Makka, kuka ci birnin Makka salun alun, in ji mata. Humul ladina, su ne fa kafiran da kafaru, suka kafirta, wasaddukum, suka tsare ku, suka hana ku, anil masjidil harami, shiga masallacin Makka mai alfarma, Kaba kenan. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya zo da sahabbansa, za su shiga birnin Makka, za su aikin umra. Kafiran Makka suka ce ba ku isa ku shiga ba, in ji Allah. Bayan ku Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi mafarki cewa laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya, ina tsammanin tana nan gaba, la tadkhulunna al-masjid al-harama insha Allah aminina muhalliqina ru'usakum wa muqassirina la takhafuna. Allah ya ce Annabi Muhammadu, Allah ya gaskata maka wato mafarkinka. Lokacin da kai mafarki kana cewa sahabbanka babu shakka za ku shiga birnin Makka in Allah ya so kuna amince, muhalliqina ru'usakum, kuna aske kawunan ku askin kwalkwabo ba tare da tsoron abokin gaba ba, wa muqassirina, kuma za ku riƙa yin saisaye. Wasu masu ganin dama su yi askin kwalkwabo, wasu masu ganin dama kuma su yi saisaye, shine kwaskwas, su rage gashi. Allah ya yarda kowane irin aski aka yi a aikin Makka. Allah ya ce za ku yi wannan aski kashi biyu ba tare da tsoron abokan gaban ku ba, domin in akwai ga abokin gaba da zai buge ka, ba za ka ba da kanka kashin kuyar da shi a maka aski ba. Allah ya ce to za ku shiga aminina muhalliqina ru'usakum wa muqassirina la takhafu. Don haka da Allah da Annabi ya faɗa musu haka, aka ɗaura gangami aka taho za a je a yi wannan aikin umra. Malam, kafiran nan suka ce ba za ku shiga ba. Aka burda, aka murda kamar za a gwabza yaƙi. Ba a yaƙin ba, kuma dole Annabi Muhammadu ya ba sahabbai haƙuri, ya ce to a koma. Amma an yi muhawara sosai, sun ce ba kai ne ka ce za mu shiga birnin Makka ba, muna aske kawunan mu, za mu yi aikin umra, mu yi aski ba tare da tsoro, muna cikin aminci? Annabi ya ce musu to na ce muku wannan shekarar abun zai tabbata ko ta baɗi? Kuma bai faɗa ba. Ya ce ne lalle na yi mafarki za ku shiga, kuma Allah ya gaskata wannan mafarki. Wannan shekarar ne haka suka koma, kafirin suka ɗaura amana da su cewa to sai shekara mai zuwa za a bar ku ku zo ku shiga, amma ba bana ba. Don haka haka dai aka yi haƙuri, aka ɗaura wannan sulhu wanda maluma suke kiran shi sulhun Hudaybiya. Aka ajiye wannan sulhu sai baɗi in Allah ya kai mu su zo su yi wannan aiki, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. To Allah ce humul ladina, su ne dai kafiran nan da wasaddukum, suka tsare ku, suka hana ku, anil masjidil harami, shiga masallaci mai alfarma, wal hadaya, suka hana hadayanku, ma'akufan, wanda za a tsaye da ita a yanka ta. Ka san ana yanka raƙuma a tsaye, a ɗaure ƙafa ɗaya ko wato wa yadhkuru mallahi alaiha sawafa, ana yanka su akan ƙafa uku, sai a naɗe ɗaya, wato a yanka raƙumi da haka. Amma fa idza wajabat junubuha fakulu minha, idan lokacin da ta mutu ta faɗi da gefenta, to shikenan raƙuman nan sai ku ci kuma ku yi sadaka, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Don haka raƙumin nan ma'akufan, wanda ake tsaye da shi a zo a yanka shi, suka hana an ya buluga mahilla, wannan hadaya ya isa mahallinsa, wato a je a yanka shi a inda ake yankawa a kara na Makka. Yan uwa musulmi, ba a yi aikin ba balle a yanka hadaya. Allah ya ce walaula rijalun mu'minuna, Ba don mazaje muminai da suke cikin birnin Makka ba, wanda ba su hijira sun koma Madina wajen ka ba annabi, wa nisa'un mu'minatun, da mazaje a mata muminai da suke cikin garin Makka, mazansu da matansu, lam ta'lamuhum, ku ba ku san su ba annabi Muhammad. Kun shigo gari kaman baki, ba ku san wannan unguwa ta musulmi ne, wannan ba musulmi ba, domin kaya iri ɗaya, sutura iri ɗaya, ɗabi'a iri ɗaya, kuma ku ba ku san su ba annabi Muhammadu. In ba don wa'annan mummunai maza da mata suna gaure da kafiran Makka ba, lam ta'lamuhum, wa'anda ku ba ku san su ba balle ku ware su, an tada'uhum, Allah ya ce ba don kar ku kashe su, fa tusibakum minhum ma'arratun, wani laifi ko biyan diya ya kama ku annabi kai da mutanenka akan kun shiga yaƙi kuka hada da musulmin da kafirai kuka kashe, bi gairi ilimin, ba tare da sani ba, ku hau laifi, sannan kuma hada a biyan diya ya kama ku. Idan ba don haka ba, Allah ya ce da an bar ku kun shiga yaƙi ɗin, da an yi yaƙi, in ji Allah. Li yudkhila Allahu al-mu'minina, Allah ya hana a yi wannan yaƙi, li yudkhila Allahu fi rahmatihi man yasha'u, don ya shigar da wanda ya ga dama a cikin rahamarsa. Bayan an ci garin Makka, sai suka zo kuma suka tuba saura. Malam, da an yaƙi an kashe su, ba su samu tuba ba. Ashe Allah ya yi haka don ya shigar da wayanda ya ga dama cikin rahamarsa ta addinin musulunci su zama musulmi. Lau tazayyalu, da a ce an ware an riba rana, wato a ce can unguwan musulmi, can kuma unguwan arna. Don haka in an zo za a iya tantancewa a ce a nan musulmi suke, ga inda arna suke, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Da an yi haka, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala, la'azabna alladhina kafaru, Allah ce da mun azabtar da waɗanda suka kafurta, minhum, daga cikin su, azaban, azaba, alima, wacce take madadadi. Da an ba ku dama annabi kai da sojojinka kun je kun kakkashe su. To amma sanadiyan suna gaurayen nan, Allah Tabaraka wa ta'ala ya hana wannan yaƙi, aka shiga babu yaƙi, ɗan uwa musulmi. Sai ya ce mana:
إذ جعل الذين كفروا في قلوبهم الحمية حمية الجاهلية فأنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وألزمهم كلمة التقوى.
Eh mana.
وألزمهم كلمة التقوى وكانوا أحق بها وأهلها.
Ya ce mana malam.
وكان الله بكل شيء عليما.
Idh ja'ala alladhina kafaru, a lokacin da kafirai suka sanya, fi qulubihim, a cikin zukatansu, alhamiyata, hamiyatal jahiliyati, suka sanya hamiyya, wato kabilanci na ba wanda ya kai ni, ba wanda ya isa min kaza, ni na fi kowa. Wannan ita ake kiran hamiyya. Kabilan wannan tafi wannan, tana gadara da wannan abubuwa, su ne da komi, su ne da tsaron Kaba, su ne da komi. Suka bayyana wannan hamiyyar tasu, hamiyyatar jahiliyati, hamiyya irin ta jahiliya. Allah ce fa anzalallahu sakinatahu, sai Allah ya saukar da natsuwarsa, ala rasulihi, akan manzonsa annabi sallallahu alaihi wasallama, wa alal mu'minina, ya saukar da wannan natsuwa akan mu'minai. Malam, a shiga wannan garin Makka da kafirai suka hana dai ba a yaƙi ba, manzon Allah ya lallashi sahabansa, aka yi haƙuri, kowa ya samu natsuwa. Yan uwa musulmi, aka tashi aka koma Madina. Ga su suna ganin ƙofar Makka, amma kafirai sun hana su. Haka nan Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da natsuwa akan annabi, ya saukar da natsuwa akan sahabbansa mu'minai, wa alzamahum, kuma ya lazamta musu, ya cusa musu kalimata taqwa, kalman taqwa ta tsoron Allah, kalman la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Wa kanu ahqqa biha, yo ai dama su sahabban annabi sun kasance su ne suka fi cancanta da irin wannan imani, wa ahlaha, kuma dama su ne masu ita, inji Allah, kalmar la ilaha illallah, idan ita ce imani, ita ce shiga musulunci. Wa kana Allah, Allah ya kasance, bi kulli shay'in, dangane da dukkan komi, halin da kuke ciki da halin da kafirin suke ciki, alima, Allah mai yawan ilimi ne, ya san abin da ake gudanarwa. Sai ya ce mana:
لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق.
Ya mana.
لتدخلن المسجد الحرام إن شاء لا تخافون.
Sai ya ce mana.
فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا.
Laqad, lallai haƙiƙa, sadaqa Allahu rasulahu ru'ya, Allah ya gaskata wa manzonsa wannan mafarki da yayi, bil haqqi, da gaskiya, kuma zai tabbata, kuma mafarkin da ya sai an shiga Makkan nan babu shakka za a shiga. Manzon Allah ya mafarki ya ce masahabansa, la tadkhulunna al masjid al harama, lalle za ku shiga masallaci mai alfarma, ku yi aikin umra, ku yi aikin haji, insha Allahu, in Allah ya so, aminina, kuna amintattu, babu wani abokin gaba da zai taba ku, muhallikina ru'usakum, za ku shiga hal ɗin ku kuna masu aske kawunan ku, askin kwalkwabo, wa muqassirina, wa kuma kuna masu askin saisaye na rage gashi, la taqafuna, a lokacin ba ku tsoron abokin gaba. Abin da ya sa Allah ya san ba ku shiga wannan ba, kafirai sun hana ku, kuma kuka yi haƙuri kuka koma, fa alima ma lam ta'lamu, Allah ya san abin da ku ba ku sani ba. Fa ja'ala min duni zalika, Allah ya tanada muku ne min duni zalika, koma bayan shiga wannan Makka da za ku je ku yi aikin haji ko kuma ku yi umra ɗin nan, Allah ya tanada muku fataha, wani buɗi kariba a nan kusa, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Za ku je ku karɓo abin nan ganima a Farisa, za ku same ta kamar kyauta ba wahala, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce mana.
هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا.
Sai mana. Huwa alladhi, shi Allah dai, arsala rasulahu, shine ya aiko manzansa. Kuna ga tunda Allah ya aiko shi akwai mai iya tare shi? Wa bil huda, da shiriya, shine alqur'ani, wa dinil haqi, da addini na gaskiya, shine addinin musulunci, li yuzhirahu, don Allah ya bayyana ya rinjayar da wannan addini nasa, ala dini, ai ala adayani kulliha, akan dukkan addinai na duniya. Addinin musulunci sai ya rinjaye, inji Allah. Wa kafa billahi shahida, Allah ya isa mai shaida akan haka. Annabi Muhammad sai an yi haka kafin duniya ta tashi. Ya ce mana.
محمد رسول الله.
Sallallahu alaihi wa sallam.
والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود.
Eh mana. Mana.
ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار.
Na'am.
وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما.
Mai neman taimako ya tashi a jefa fi sabilillahi domin Allah. Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Muhammadu manzon Allah ne. Malam, kun ji nadi daga Allah. Wanda duk bai yadda ba da nadin annabi Muhammad a matsayin manzon Allah, shi ake kira sa kafiri. Yan uwa musulmi, Muhammadu manzon Allah ne. Walladina ma'ahu, wanda suke tare da shi, muminai sahabansa da suka fi shi, fi sa'atil usrati, a lokacin tsanani, inji Allah Tabaraka wa ta'ala, ashidda'u alal kuffari, su masu tsanani ne akan kafirai. Kafirai ba su jin daɗi da wajen ɓangaren su, amma ruhama'u bainahum, amma masu tausayi ne a tsakanin su. Yan uwa musulmi, kaji abin da ake so tsakanin musulmi da musulmi, ruhama'u bainahum, su zama masu tausayi ne bainahum, a tsakaninsu. Musulmi bai zagin musulmi dan uwansa, musulmi bai wa mugunta musulmi dan uwansa, musulmi bai mugun nufi a musulmi dan uwansa. Yau duk an jirkita wannan abun gaba ɗaya, ya jirkice malam, ya birkice. Sama ta dawo ƙasa, ƙasa ta koma sama. Yau gaba ɗaya in ka shiga abun kafafen yaɗa labari na zamanin nan yau, Musulmi maimakon su zama ruhama'u bainahum, sun zama a'da'u bainahum, maƙiyan juna, abokan juna, abokan gaban juna mana. Wannan ya zagi wannan, wannan ya zagi wannan, wannan ya kafurta wannan, wannan ya tsine wa wannan, wannan ya yi wa wannan kasafi. Mana yau haka wa'azi ya tabbata. Wanda in ka tsaye da mutum ka ce dan Allah Annabi Muhammad haka yi wa'azi, wallahi malami bai sai ce maka yi haka ne ba. Ya san shi tsagera ne kawai da gangan yake. Ba a isa a ce Annabi irin wannan wa'azin yayi ba. Annabi ba zai wannan ba. Annabi Allah ya ce masa ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana wajadilhum, in ma jayayya za ka yi da su, billati hiya ahsan, ka yi jayayya da su ta hanya mafi kyau.
Gaskiya ne.
A wannan hanyar babu munanawa, babu kafurtawa, babu tsinewa. Ka yi lutufi waɗanda ba musulmi ba ma su zo su shiga musulunci. Amma wannan duk abin da ake yi na maluman nan yanzu, ai kore musulmi, kore waɗanda za su shiga musulunci suke, yan ba musulmi asara suke yi wa musulunci, ba suna taimakon addinin musulunci ba. Taimakon addinin musulunci, za ku yi wa'azi mai kyau, musamman a tsakaninku ko a tsakaninku waɗanda ba musulmi ba, don su yi sha'awa su shigo musulunci. To amma ku kanku kuna zagin junanku, kuna kafurta junanku, kuma duk kuna sallah, kuna zuwa aikin haji, kuna zakka, kuna azumi tare, amma kuna kafirta junanku malam kashi kashi. Gaya mini, in wanda ba musulmi ba ya zo shiga musulunci, ina zai je? Ina zai shiga? Ashe kenan waɗanda duk suke irin wannan, inda ba su daina ba, Allah sai ya tuhume su ranar tashin kiyama. Don haka ina kira, duk da muryarmu babu inda take zuwa, amma dai mun kira
Salamu alaikum mata malam.
Malumai masu irin wannan wa'azi su yi wa'azi da hikima da wa'azi lafazi mai kyau, yau ma ba a yan uwansu ba ko a wanda ba musulmi ba.
Gaskiya ne.
Don haka sai addinin musulunci ya samu karuwa. Yan uwa musulmi, me kake cewa?
Ina ce akan wannan, yanzu ka duba suna wani rigima tsakanin su, ana zage-zage akan maganan. Wasu sun ce tabbas iyayen Annabi suna wuta.
Na gani.
Wasu sun ce kuma ƙarya ne.
Na gani suna
Wani cewa ma shi ya ba iyayen Annabi aljanna, shi ma shi da aljanna.
Eh, suna nan suna ta faɗa.
Ana ta zage.
Wannan sun ce iyayen Annabi yan wuta ne, wannan sun ce iyayen Annabi yan aljanna.
Eh, suna da tsakanin ta bugawa.
Da Allah ya gama da su wa'annan masu wannan rigima, tun daga Bakara har Nasi, babu inda Allah ya yi magana iyayen Annabi.
Haka wani ya ce ba inda Allah Haka wani ya ce ƙwarai kuwa.
To kuma ba ku huta ba? Kifu inda ma wa kafan Qur'anu, ku tsaya inda Qur'ani ya tsaya, wallahi kun huta. Ai abin da ya kawo musu wannan, shiga littattafin da aka wallafa bayan Annabi, shi ya kawo musu wannan, yan uwa musulmi. Amma Qur'ani shine mai haɗa kan mutane. Daga bakaran Qur'ani har Nasinsa, in ji Hausawa, babu inda Allah ya yi maganan iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam, babu.
Allah ga wata wani ma cewa ya daga cikin masu cewa gashi nan a sashin Buhari ya faɗa, ya ce to ai ayar Qur'ani ɗaya ta fi wannan duka.
Eh, ƙwarai da gaske.
Ayar Qur'ani ɗaya ta fi Buhari faɗa.
Duk na gansu, duk na gansu. To don haka dai kaga haka za su yi ta jayayya a junansu fi ma bainahum wala yattafiquna ala kalimatin wahida. Babu ran da za su daidaita akan kalma guda ɗaya, saboda Ubangiji ya gajiyar da su. Kawai da ya tashi bai maganan iyayen Annabi ba, kawai magana ta ƙare. Ya yi maganan Annabi, ko maganan Annabi da ya yi daga aiko shi ne zuwa yanzu. Kafin a aiko shi, Ƙur'ani ba ruwansa. Abinda dai Ƙur'ani ya ce masa kafin a aiko shi, ya ce wa wajadaka dalan fahada, mun same ka Annabi baka da addini, gashi mun shiryar da kai, mun naɗa ka annabi. Shi kenan, ko annabin iyaka abin da aka faɗa masa kenan.
Tilka ummatun mana.
Shi kenan. Tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat. Ai kaga kenan magana ta riga ta kare. Wanda Allah ya yi magana a kansu, mutanen da Annabi ya same su, Annabi na raye, su ma suna raye, Annabi na manzo, su suna raye. Daga iya nan ne Allah yake magana. Don ya ce ma Annabi tunzira qauman ma atahum min nadirin min qablika. Ka je ka gargaɗi waɗannan mutane wanda kafin ka je ka musu gargaɗin nan, Annabi, babu wani mai gargaɗi da ya je.
Da ka same su a raye yanzu, su za ka yi wa wa'azi. Wa'anda suka mutu kafin ka zo, Allah bai magana su ba, magana ta ƙare. Shikenan. Shikenan, magana ta ƙare, Allah bai magana su ba. Ashe kenan kai ko in ka zo za ka yi magana su, dole ka shiga ruɗu. Yan uwa musulmi, don haka yanzu kaga in kai maganan iyayen Annabi Ibrahim, malam, baka da laifi. Idan ka ce baban Annabi Ibrahim kafiri ne, to Allah ya faɗa, ya riga ka faɗa. Baka da wani laifi, Allah Tabaraka wa ta'ala ya riga ya faɗa. Idan ka ce matar Annabi Nuhu kafira ce, malam, baka yi laifi ba. Idan ka ce matar Annabi Ibrahim kafira ce, baka yi laifi ba. Annabi Lutu kafira ce, baka yi laifi ba. Idan ka ce ɗan gidan Annabi Nuhu kafiri ne, baka yi laifi ba. Wayannan duk Qur'ani ya baka makulli ka je ka faɗa. Amma abin da Qur'ani bai baka makulli ba, ka je ka ce zaka buɗe da ƙarfin tsiya, to hauka za ka yi, malam. Don haka kifu inda ma waqafal Qur'an. Haka babana mai Zilalul Qur'ani ya faɗa. Ya ce mutum in yana son zaman lafiya, ya tsaya a inda Qur'ani ya tsaya. Magana ta ƙare, ɗan uwa musulmi. Don haka ashe kenan musulmi a tsakaninsu ruhama'u bainahum. Wayannan su ne wanda aka ce mu yi koyi da su, sai mun yi koyi da su mu zama muminai. Idan ba mu yi koyi da su ba, Allah ya ce mu ba muminai ba ne. Wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirina wal ansari wallazina tabauhum bi ihsanin radiyallahu anhum. Sai in mun bi wayannan da yanda suka yi, Allah a nan ne yake yadda da mu, inji Allah. Kenan in ba mu yi yanda suka yi ba fa, duk ƙarfin mu Allah ba zai yadda da mu ba. Ashe sahabban Annabi da Allah ke so ya ba mu labari, ruhama ashidda'u alal kuffari, duk fushin su da abubuwan su akan kafirai suke yi. Ruhama'u bainahum, amma masu tausayi ne a tsakaninsu. Tarahum, kana ganin su ko yaushe, hal ne wannan, ruk'an, suna masu ruku'i, fi salati, a cikin sallah, sujjada, ko yaushe kana ganin su suna masu sujuda, fi salati, a cikin sallah, sallolin da suke yi. Yabtaguna fadlan min Allah, malam, suna neman yadda daga Allah, ai aljanna suke nema daga Allah, wa ridwana, da yardan Allah, Allah ya yarda da su. Babu mutuwa, babu shiga wuta bayan an mutu a nan duniya. Allah ya ce to su waɗancan sahabban Annabi, simahum, alamunsu da ake gane su, fi wujuhihim, a cikin fiskokinsu ne. Ta ina? Allah ya ce min athari sujudi, atharin nan min kathrati sujudi, saboda yawan sujjadodi. Malam, da asuba zaka samu sun yi sujjada, azhar zaka samu sun yi sujjada, la'asar zaka samu sun yi sujjada, magariba zaka samu sun yi sujjada, isha'i zaka samu sun yi sujjada, sallolin cikin dare zaka samu sun yi sujjada. Wayannan ɗabi'unsu duka ruka'an da sujjada hal ne, mansubun bil fatahati, halinsu su masu yawan sujjada ne, halinsu su masu yawan ruku'i ne. Wayannan lokata kullum zaka same su a wannan hali. Zalika, kaga ka gansu da yawan ruku'u, da yawan sujudodi, fi salati, a cikin sallolinsu, mathaluhum fit taurati, haka misalin su yake cikin Attaura ta Annabi Musa. Ashe tun kafin Annabi Musa ya zo, kai kafin Annabi Isa ya zo ma, Attaura ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ta siffanta Annabi Muhammadu, ta siffanta sahabbansa tun kafin a haife su. Bayan nan mutane ƙanana ne? Malam, mutane ne manya-manya. Duk wanda ka kafurta a cikin su, kai ne kafiri ba su ba. Yan uwa musulmi, ashe mutanen nan manyan mutane ne. Wannan irin siffa da Qur'ani ya faɗa maka yadda suke ciki, mathalu, haka misalin sahabban nan yake fit taurati, a cikin Attaura. Wa mathaluhum, misalin su kuma fil Injili, a cikin Injila ta Annabi Isa, ya bambanta da na Alqur'ani, ya bambanta da na Attaura. Su kuma misalin su a cikin Injila, kazar'in, kaji yadda Injila ta fiskanta su, ta siffanta su, kamar shuka ce, akhraja shat'ahu, ta fidda rassanta, fa azarahu, rassan suka ƙarfafa asalin shukar, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Fastaghlaza, shukan ta yi kauri, fastawa, ta daidaita, ala suqihi, akan sauyunta, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Asalin shukan ta tsakiya kafin rassan, shukan ta asali ita ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Rassan da suka kewaye ta Su ne sahabansa. Duk inda zai je suna taimakonsa. Allazina tabauhu wa azzaruhu wa nasaruhu, suka karfafe shi kuma suka taimake shi. Duk inda zai tafi yaƙi tare da waɗannan sahabbai, in ji Allah, kafa da kafa haka suke tafiya. Wannan shine misalin su Annabi Muhammadu da sahabbansa a cikin Injila. Idan shuka aka shuka ta ta fito, sannan ta da rassa a gefenta, ku je ku duba, za ku samu shuka guda ɗaya ce, amma gefenta an tsiro da wasu sauyi, wasu ƙanana. Shukan ta haihu, wannan haihuwan sai ta kewaye wannan shukar a tsakiya, ta ƙarfafe ta, inji Allah. To shukar ita ce Annabi Muhammadu, wa'annan rassan su ne sahabban Annabi. Haka Annabi, haka Allah Injila ta siffanta su, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Kai ka san irin wannan shuka idan ta tsiro, ta huda rassan nan, ta yi ƙarfi akan saurinta, ta kama ƙasa, inji Allah Tabaraka wa ta'ala, yu'jibu zurra'a, tana ba da sha'awa ga manoma. Yabanya ta zauna ta yi ƙarfi, ga asalin shukar, ga rassa ta zo an tashi an yi sama, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. To haka shine siffan Annabi da siffan sahabansa. Idan haka ne siffan kuma, liyagiza bihimul kuffar, Allah ya ce to za su fusata waɗanda suke kafirai. Ba za su zo su ga Annabi Muhammadu da sahabansa sun haɗa kai gab da gab ba. Wannan abun yana ba kafirai haushi. Ashe kuma musulmi idan kun haɗa kai a duniya yana fusata kafirai, suna tsoron haɗewan yan uwa musulmi. To kun zo kun watse, a'a, ta zama sallah a wajensu. Malam, in gaba suke da ku, da Allah su huta gaban nan. Gashi nan kuna gaba da juna. Kafirai su je su zauna su huta, ɗan uwa musulmi. Wannan da haka aka lalata wannan sahun musulmi, aka lalata abubuwan nan suka lalace. Gashi nan babu ranar da za a gyara shi. Kullum ƙara hauhawa yake, ƴan uwa musulmi. Yanda musulmi ai Allah yake so su kasance, sun ƙi, sun rusa addinin musulunci, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce liyagiza bihimul kuffar wa'ada Allahu alladhina amanu. Allah ya yi alƙawari ga wanda suka yi imani kuwa, wa amilu salihati, suka aikata ayyuka mai kyau, minhum, daga cikin wayannan mutane, magfiratan, wata irin gafara na rufe laifi, abinda suka yi a baya duk Allah ya yafe musu, ya yafe musu. Wa ajaran, kuma sannan suna da wani lada, shine gidajen aljanna, aziman, wanda yake mai girma. Sai ya ce mana:
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله.
Na'am.
واتقوا الله.
Na'am.
إن الله سميع عليم.
Suratul Fatahi ta ƙare. Abinda muka yi kuskure a ciki Allah ya gafarta mana. Abinda muka faɗa daidai, ni da ku masu saurare duk inda kuke a duniya, Allah ya tara mu a cikin lada, ya ba mu ikon aiki da wannan sura. Yanzu za mu shiga Suratul Hujurati, surar da ta yi maganan hujurati, in ji Allah, ɗakuna. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, kun yadda masu imani ne, la tuqaddimu, kar ku gabatu, bayna yadayi Allahi, gaban Allah, wa rasulihi, kar ku gabatu gaban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Allah bai faɗa ba ku faɗa, kar ku yi haka. Allah bai ce ba ku yi aiki, kar ku yi haka. Ku tsaya sai abin da Allah ya gaya muku, manzon Allah ya iso muku da shi, to shikenan, in na magana ne, in na aiki ne, ku je ku aikata. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, kar ku gabatu Allah, kar ku gabaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Inna Allah, lallai Allah, sami'un, mai ji ne ga maganganunku. Kun gabaci Allah ne ko kun jira sai Allah ya ce? Alimun bi ahwalikum, masani ne ga halayenku. Kun jira aiki ka Allah ya faɗa ne ko ku a'a da kanku kuke yi kawai kuka tsara wa kanku? Allah ya sani. Ya ce mana:
يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون.
Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu. Wannan sura ma tana da daga cikin surorin da suka yawan kiran mu'minai. Ya ayyuhal ladina amanu, irin su da Hazabi da sauransu, duk wayannan suna yawan kiran mu'minai a cikin su.
Irin su abin nan Ma'ida. Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, kun yadda kun yi imani, la tarfa'u, kar ku ɗaga sautinku, aswatakum, sautinku, kar ku ɗaga muryoyinku, fauka sautin nabi, sama da muryan annabi. Idan kuna tare da annabi, idan yayi magana bolon 10 wajen tudu, to ku ku yi 5 ƙasa da na annabi. Ku tabbata muryanku tana ƙasa da na annabi don girmama shi annabin sallallahu alaihi wa sallama. Amma annabi in yayi magana, maganan ka ta fi ta annabi tudu, kai baka daga cikin masu girmama annabi sallallahu alaihi. Malam, ku ji girmamawa wajen annabi sallallahu alaihi wa sallama. Kar ku yadda ku daga sautin ku sama da muryan annabi. Wala tajharu lahu bil qawli, kuma in za ku yi magana da annabi, wani abu za ku tambaye shi, wani abu za ku roƙa, kuna so ku gaya masa magana, kar ku bayyana masa magana sama sama, ka jahari ba'dikum li ba'di, kamar yadda shashin ku suke bayyana wa shashin ku magana. Idan za ku yi magana, ku yi ladabi, ku sunkuyar, ku rage murya ƙasa ƙasa, ku faɗi maganar da kuke so wa annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine girmama annabi, in ji Allah. Allah ya ce an tahbata a'malukum, don kada aikin ku ya ɓaci. Ashe in kuna ɗaga murya sama da annabi, ko kuma kuna yi masa magana irin yadda kuke wa abokanku, to lalle aikinku da suke yi, sallah, azumi, zakka, yaƙi da aikin haji, duk zai rushe. Malam, ku ji, akan bayyana magana ga annabi sallallahu alaihi wasallam. To me kake tsammani yanzu? Me kake tsammani? Yau da annabi zai dawo ne ya ga abin da ake ciki, malam, sai ya kuka saboda bakin ciki. Yan uwa musulmi, yana nan ma zaginsa ake, baya nan ma zaginsa ake. Ka duba yadda abubuwa suka lalace, malam. Amma sanda su suke tare da annabi, Allah ya hana su ko magana tasu ta yi ƙasa da ta annabi. Sannan in za su gaya masa magana, roƙon abu ne ko tambaya ne ko wani abu, su yi magana ƙasa-ƙasa, kar su yi yayin da suke ma junansu magana, Muhammadu kaza kaza, kar ku yi haka, in ji Allah tabaraka, don kada aikinku ya ɓaci. Wa antum, alhali ku, la tash'uruna, ba ku sanin aikin ya ɓaci. Kuna ga abun kamar kaɗan ne, ɗaga murya sama da na annabi ya ɓata muku aiki. Kuna gani kun ɗaga murya sama da muryar annabi, kuna ga wannan abun bai taka kara ya karya ba, ya ɓata muku aiki. Malam, ku ji fa. Ya ce mana,
إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى.
Ya ce mana,
لهم مغفرة وأجر عظيم.
Innal ladina, lalle waɗanda, yaghudduna aswatahum, suke rintse muryoyinsu, ba sa ɗagawa sama da muryar annabi, sannan in sun zo za su masa magana suna rage muryarsu ƙasa-ƙasa da ladabi, inda rasulillahi, a wajen annabi sallallahu alaihi wasallama, a wajen manzon Allah. Kaji tuni har sun karɓa sun fara wannan aiki. Ulaika alladhina imtahana Allahu qulubahum littaqwa. Wayancan su ne wanda Allah ya jarrabi zukatansu da tsoron Allah. Allah ya sa musu tsoron Allah. Sun ji tsoron Allah, ba sa daga murya sama da muryar annabi, sannan in za su yi magana suna yi da ladabi ƙasa-ƙasa don girmama annabi sallallahu. To wayannan Allah ya cusa musu imani da tsoron Allah a cikin zukatansu. Kai, lahum magfiratun, suna da gafara ma wajen ubangijinsu, an rufe musu laifinsu, wa ajrun, suna da lada, azimun, wanda yake mai girma, shine gidajen aljanna masu girma. Yace mana,
إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون.
Innal ladina, lalle wayanda, yunadunaka, suke kiranka annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, min wara'il hujurati, ta bayan ɗakuna, ta bayan gidaje, su zo su ce Muhammadu da sauran irin wannan. To ba a zamaninsa ba, har yanzu. Yanzu ai ba ma tare da shi. Yanzu ma in kai wa annabi rashin hankali, ka kira shi min wara'il hujurati. Don tsakanin ku akwai tsari, baka ganin sa baya ganin ka. Ashe annabi ana so a girmama shi hayyan wa mayyitan, yana mace ko yana da rai. Ana so a girmama annabi sallallahu alaihi wasallama. Yanzu Allah ya karɓe shi, ya koma ga Allah, ya rasu. To ko ya rasu, ana so a girmama shi. Yan uwa musulmi, Allah ya ce aksaruhum, mafi yawan irin wayannan da suke yi wa annabi takakka irin wannan ɗiba. Allah ya ce aksaruhum, mafiya yawansu, la yaqiluna, wayannan ba su da hankali, ba su fahimtar maganar Allah, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Malam Idris sun ce mana lokacin tashin karatu yayi. Abinda muka fassara da kuskure, Allah ya gafarta mana. Abinda muke faɗa daidai, Allah Ubangiji ya haɗa mu a cikin ladan, ya ba mu ikon aiki da shi. Allah Ubangiji ya samu gama lafiya. Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu, ya gafarta wa dukkan sauran ƴan uwa musulmi. Allah, muna roƙonka wannan ƙasa ta mu Najeriya, Allah ka zaunar da mu lafiya. Wannan kashe-kashe da harbe-harbe da kame-kame, Allah ka yaye mana, ka kawo mana kwanciyar hankali da lumana. Allah, wahala da ake fama da shi na rashin ciniki, yan kasuwa mazansu da manyansu da ƙananansu, sannan kuma da rashin abinci da rashin abin kuɗi da suke samuwa, Allah ka yaye mana, ka kawo mana kwanciyar arziki da wadata da samun kasuwa mai inganci mai riba, ɗan uwa musulmi. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.